Danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun bidiyo.
One is rolling, two is rolling. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum salam wa
Muna ƙara yabon Ubangijinmu Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya rayar da mu muka halarci watan Sha'aban, gashi Talata 28, Laraba 29 ga Sha'aban, shaharullahi, wanda a cikinsa ne in yayi 29 za mu yi duban fari domin ɗauki da niyya ta yin azumin watan Ramadan, shaharullahi al-mubarak. Da wannan nake taya kaina da masu saurare kusa da nesa murna da godewa Allah da ya ba mu tsawon rai muka zo wannan shekara wacce hijirar manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam bana take da shekara 1400 da shekaru 41. Allah ka ƙara mana albarka da alheri. Ta jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, ɗaya ne daga cikin gimshiƙai na musulunci guda biyar, saumu Ramadan ga addinin Allah, inna dina inda Allahi al-Islam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana buniyal islamu ala khams: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi Ramadan wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Ta jama'a, mu ƙara ɗoki ga alheri ruwa-ruwa ya fuskance mu. Muna roƙon Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riskar da rayuwanmu Ramadana, ya sa muna wa'yanda Allah zai rabautar da su da azumin watan Ramadana, wata na Ubangiji mai alfarma mai albarka. Allah dama ya kira masu imani domin yin azumin watan Ramadana: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, mazanmu da matanmu, Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, an rubuta wajabcin azumi an ɗora alaikum a kanku. Wannan azumin da za mu yi shi, wanda zai fara daga hudowa alfajaru sadiq ila gurubi shamsi biniyatil taqarrubi ila Allahi, ga mazanmu da mata, hatta yara maza da yara manya, wanda za mu koyar da su yin Ramadana tamrinan don ɗora su akan shirya kafin balaga ta riske su. To sai mu tashi da kyakkyawan niyya. In Allah ya sa an ga wata, to shikenan, da daddare ake niyyar ɗaukan azumi na watan Ramadana. Ba a ɗauka kafin rana ta faɗi, ba a ɗauka niyya bayan alfijir ya keto, alfajaru sadiq, sai dai bayan haɗuwar rana idan mun ji an ga wata, washe gari ɗaya kenan ga Ramadana. Ana ce Ramadana ya kama, alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya kame shaidanu gaba ɗaya, sai a ɗaure su yadda ba za su jefawa mu al'ummar musulmi da Allah ya ba mu imani da wannan addini na Allah, addinin musulunci, ba za su sa mana Waswasi ko wani kokwanto ba, sai a ɗaure shaidanu gaba ɗaya. Saboda mu bayan Allah da Allah ya ba mu imani da Islam ɗin, mu ji daɗin azumi, mu fuskanci Ubangijinmu da yin azumin da sallolin farilla cikin jama'a, sallar asuba, sallar azahar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i da yin ashan. Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, yayi hadisi ya ce, man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya ashan ya tsaya a watan Ramadana bayan sallar isha'in nan da dama an yi asuba, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, to muka yi ƙiyamun laili ta Ramadana, muka yi ashan, amma fa da ƙa'ida imanan, muna masu imani da cewa Allah muke bautawa, wanda shi ya halitta mu, da mu kaɗaita shi da ibada, wace sabon da neman Allah ya ba mu lada. Da aikin da muka yi a Ramadana lada ne gwaggwaɓa, ninkin ba ninkin, sai mun tashi da nasara da alheri a duniya da lahira. Allah ka datar da mu. Masu hannu da shuni a taimakawa al'ummar musulmi da bayar da kyauta da sadaka da raya zumunci ta hanyar dukiya da bayar abinci da mai azumi zai yi sahur, abincin da mai azumi zai yi buɗe baki, kayan marmari, kayan madarar da za a sha zunzurutunta, da ta dafa shayi a sha, da ta fulani yamre da za a sa mata shinkafa a ciki ko dambu a sha. Wanda ya ciyar da mai azumi sabila da Allah, to Ubangiji zai karɓi wannan ibada, zai gwaɓaɓa wa mai ciyar da masu azumi lada. Allah zai sanya mala'ika Jibrilu ya mar addu'a a daren Lailatul Qadari a wannan wata na Ramadana. Ya kuma matan aure da Allah ya muku arziki da 'ya'ya mata, Allah ƙara mana albarka. Zawarawanmu da 'yan mata, Allah ya ba ku wa'yanda za ku aura masu albarka da za su riƙe ku akan addini. Wata ne na roƙon Allah. Ubangiji koyaushe muna da buƙata a gare shi, muna addu'a, amma Allah yana yawaita karɓan addu'ar masu roƙonsa. Ya kuma faɗa a cikin Alƙur'ani, ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda shine jakadansa zuwa ga duniya gaba ɗaya: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Akwai mutanen da suke ganin wai su sai suna siffanta Ubangiji saboda rashin ilimi, kamar wanda yake so ya roƙi Allah sai ya je ya samu mai iso, an rubuta, an cika takarda, an ce an baka bukin ran kaza ga watan kaza. Ko kuma mutum sai ce in zai yi roƙon Allah sai ya taƙarƙara, ya yi ihu, ya yi balo ƙoƙo kafin Allah ya ji. Sai Allah ya nuna yadda shi ya halitta mu yake tare da mu da iliminsa, yana kusa da mu fiye da yadda jijiyar da ta ƙulla tsakanin ƙwaƙwalwar ɗan adam da zuciyarsa, to Allah ya fi ta kusa da mu bayi da ilimin Ubangijinmu. Ya ce wai za su alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ya Rasulallah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka tambaye ka game da ni Allah, anni fa inni qarib, to tabban ni ina kusa da kowane bawa, ina kusa da sarki, ina kusa da talaka, ina kusa da mace, ina kusa da namiji, ina kusa da yaro, ina kusa da babba.
Allah na kusa da farare, yana kusa da baƙaƙe, yana kusa da jagorori, yana kusa da talakawa. Ba wanda zai tare wa wani saduwa da Ubangiji. Fa inni qarib. Mai ta addu'a ya jama'ar musulmi. Allah ya ba mu tabbaci, ya ba mu dahir, ya ce ujibu da'awata da'i idza da'an, na amsa addu'ar mai addu'a idza da'ani, idan ya yi addu'a ya roƙe ni. Saboda haka ya masu imani, ya ‘yan uwa musulmi, innamal mu'minuna ikhwa, mu roƙi Ubangiji alherin duniya da alherin lahira, Allah ka ba mu. Mu roƙi Ubangiji ya kare mu daga haɗari na duniya da na lahira. Ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li, ka gaya wa bayi su nemi amsa musu. Kaga Allah ya ce mu yi addu'a kenan. Amma ka'ida, kar mu haɗa Allah da wani a zatin Allah. Allah shi ɗaya yake a zatinsa. Kar mu haɗa Allah da wani mu ce da shi da wani suke haɗa ƙarfi su yi aiki. Allah shi kaɗai yake aikinsa. Kar mu haɗa Allah da wani a cikin sunayen Allah da sifofin Allah. Allah baya da takwara. Wal yuminu bi, ka gaya wa bayina da za su roƙe ni su yi imani da ni. La'allahum yarshidun, ko sa shiryu. Allah ka ɗora ma kan shiriya. Saboda haka ya jama'a, addinin musulunci addinin biyayya ne ga Allah da manzon Allah da shugabannin musulmi wanda suka goyi bayan addinin musuluncin, suka yadda da tauhidi, ba sa shirka, ‘yan uwanmu ne. Wanda suka yadda da wajabcin sallah a cikin shugabanni, ‘yan uwanmu ne. Wanda suka yadda da mahimmancin azumi, ‘yan uwanmu ne. Wanda suka yadda da mahimmancin aure, ‘yan uwanmu ne, ko talakawan ne ko shugabanni ne. Innamal muminuna ikhwa, wayanda kaɗai suke ‘yan uwan juna na haƙiƙa su ne masu imani. Duk da albarkar Ramadanan nan, mai ta wa'azi muna kiran wanda ba musulmi ba su musulunta. Su ba su san fa'idar Ramadana ba. Wallahi wani wanda ba musulmin ba, kafirin Yahudu ko Nasara ko ba maguje, shi ba ruwansa. In ana azumin ma ba zai yi ba, in ana sallah ma baya so, in ana zakka ma kafiri baya so, in ana aikin hajji ma kafiri baya so. Amma fa ku duba alherin da yake cikin tauhidi. Allah ya ba mu nutsuwa. Wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Mu riƙe tauhidi, mu riƙe sallah, mu riƙe zakka da aikin hajji, mu yi sallah farilla, mu ta nafila, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa mahaifanmu, mu yi wa shugabanninmu, mu yi wa ƙasarmu, mu yi wa duniya gaba ɗaya. Allah ka kwalalo albarka da arziki, ka ba mu damuna mai albarka. Wanda ya lura da irin munnar da muke yi, irin hatsaniyar da ta taso wa duniya a yanzu, sai na ce Allah mun gode maka da ka ba mu haɗin kai. Ya yi wallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, ku yi wa Allah da'a, wa ati'u rasula, ku yi manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya kuma da'a, wa ulil amri minkum, ku yi wa shugabannin da yake daga cikin ku suke, suna da imani irin naku, su ma musulman ne, ba sa faɗa da sallah, ba sa faɗa da azumi, su ma musulman ne. To kuma su da'a, tunda la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Ba a bin wanda yake shi ma halitta Allah ne ya ce a yaƙi Allah ko a yaƙi addinin Allah, ba a maɗa'a. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Allah ka ƙara mana imani. Jama'a, wato zamani ake sallata. Jama'a mu ƙara munna. Ku duba Najeriya kwanakin baya can kan a yi zaɓe-zaɓe a ƙasar nan, muka ga amfanin ɗa'a da biyayya. Mu a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muka dinga kiran ku, jama'a ku zo mai da'a, ku zo mai da'a. Mu duba wa muke gani mai gaskiya a shugabannin ƙasa mu zaɓa. Jihohi mu duba wa muke gani mai gaskiya mu zaɓa. In ba ku manta ba na kira ku na ce mu zaɓi shugaban ƙasa Buhari, dan da mai sansa da mara sansa duk ya ce yana da gaskiya. Na ce mu bi shi haka, ba ruwanmu da magana kuɗin Turawa ko Yahudawa, mu namun ya mana. Jama'a yanzu da muka zaɓe shi, Allah ya sa ya ce mu yi noma mu yi kiwo. Allah ya nuna ya yarda da wannan kiran, ya ba mu ruwan damuna muka yi noman muka yi kiwo. Yau ga shinkafar Najeriya a wata ƙasar, aka ce min jiya an yaɗa labari buhun shinkafa irin ta Najeriya nan a wata ƙasar har naira 70,000. To amma mu kaga da yake mun yi nomar, Kaga wannan biyayyar da muka yi ta mana amfani. Allah ya taimaki shugaban ƙasa Buhari, Allah ya taimaki gwamnan jihar Filato, Allah ya taimaki gwamnan jihar Sokoto, Allah ya taimaki gwamnan jihar Bauchi, Allah ya taimaki gwamnan jihar Gombe, Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano da Kebbi da Zamfara da Borno, kai duka. Saboda wannan ƙasa tamu, jama'a da kuka ji ina kiran sunan shugaban ƙasa da gwamnoni, ina nuna mana mai hankali da Turawa. Ga su can suna zanga-zanga a Amerika da sauransu, suna zage-zagen juna, suna kewaye majalisarsu suna zage-zage. Mu ban da zanga-zanga, kar mu yi zanga-zanga, kar mu zagi 'yan siyasar mu, kar 'yan siyasa ku cuci talakawa, kar mu zagi sarakunanmu, kada sarakuna ku bar addini, kar mu zagi masu arzikinmu, kada masu arziki ku yi rowa. Mu tsaya ga Allah, mu tsare ƙasar nan ba da ƙarfinmu ba, da addu'a. Mu roƙi Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, Allah ka zaunar da duniya lafiya, Allah ka kawar mana da dukkan sharri na faɗace-faɗace da ƙwacewa mutane haƙi. Allah ka raba mu da miyagun bayi masu sace 'yan Najeriya su tafi da su ƙasashen waje su sayar. Allah ka karya yaƙinsu. Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Mata a bawa miji ruwa, a yi mana abincin buɗe baki mai daɗi, kunun tsamiya, kunun gyaɗa, a yi mana ƙosai, a mana alale, yawwa, a yi kafa wato a ƙasar Nufe, a yi burabusko a ƙasar Borno, a faɗi lokacin da ya kamata a sha. Jama'ar mu kuma ta Fulani, a mana dambu, a baɗe shi da madara da man shanu. Mu ƙara kyau, mu ƙara haske. Najeriya ƙasa mai kyau ce. Kada sunanmu ya fito a cikin 'yan ta'adda. Kar mu yarda da ta'addanci, kar mu yarda da zanga-zanga, kar mu yarda da zama da jahilci. Maluma a je a yi karantar da Alƙur'ani mai girma. An ce wa'yansu dokoki sun zubo daga ƙasashen duniya ne ko ma'aikatar ilimi, an ce wa'yan za mu zauna, mu zauna wara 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 wara. Na ce mu yarda da haka ɗin. An ce in za mu yi sallar azahar, la'asar, magariba, isha'i, kar mu wuce mu 50 har juma'a. Na ce mu zauna mu 50 50 ɗin, kuma a yi maluma a yi tafsiri. In za mu yi tafsiri, mu yi da sunan Allah. Kar a yi wasa da karatun Alƙur'ani, kada a yi wasa da tafsiri, kada a soki sallah, kada a soki azumi. Wanda suka yi sukar, mu roƙa musu Allah, in da su musulmi ne, mu ci Allah ya dawo da su cikin musulunci. Idan kuma ba musulmi bace, mu ci Allah su ma ya buɗe musu ƙofa, mu taho mu gudu tare mu tsira tare. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shugaba, ko da wani abu da zaka ƙara?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya sake dawo da mu wannan gidan talabijin mai albarka na Al-Irshad, kuma da wani salo mai ban sha'awa, shine murna da fatan alheri na watan Ramadan. Kuma na tabbata kun ji jawabai da malam ya gabatar. Allah ya saka da alkhairi. Wannan da jawabi da nasihohi da yi a ciki ne nake so in ƙara wato jawabi, wato gezar jawabin malam. Na farko dai, zuwan watan Ramadan ga musulmi, alherin da yake ciki sai Allah kawai ya san iya faɗinsa da yawansa. Mun faɗa a wani darasi cewa wanda fa ya yi azumi, azumin nan guda ɗaya ba na Ramadan ba, don nasa ne na nafila, Allah ya ce in ya karɓi azumin nan sai an nisantar da mutum daga wato ɗuriyar jahannama, ko ɗuriyar ta ya shekara akalla 70, Allah zai nisantar da mutum daga wutar jahannama. To sai malamai suka ce, to in ku haka ne, to me sunan azumi? Shi ya suka ce masa shaharu sabarin, wato watan haƙuri, domin wato watan da ake ladabtar da mutum ya koyi haƙuri. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce, tunda Allah ya faɗa Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Iyaka kurum kadai, wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cikawa waɗanda suke masu haƙuri ladansu ba sai an yi ƙidaya ba. To yawan nasu ya kai. To da wannan ne nake cewa hadisin ma'aiki ya fito ya ce udu'ullaha wa antum muqinina bil ijaba. Ku roƙi Allah, ku kuma lokacin da kuke roƙon nan a can cikin zuciyarku ku yadda Allah ya karɓa, kamar yadda malam ya faɗa a wannan aya ta cikin suratul Baqara. To anan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yace mai azumi yana da wata irin daraja guda biyu. Na farko shine azumin da ya yi ya kai lokacin da zai buɗe baki, to in yi addu'a Allah na karɓa. Na biyu shine ranar da zai sadu da Ubangijinsa Allah zai masa rahama. To in aka samu wa'annan, a yanzu muna da tabbaci daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai mana, wato Allah zai mana amsa, ya amsa addu'o'inmu. To kaga duk wata masifa da bala'i da duk ake gani a duniyar nan, muna roƙon Allah zai amsa tunda ya ce shi zai karɓa. Abu na biyu, ranar saduwarmu ga Ubangiji kuma tunda mun yi ibadarsa, ya ce rannan ma gafara za a yi mana. To da wannan nake so cikin jawabin malam ya ce tsarin tafsiri bana yadda ake so a yi shine kar a yawaita mutane. Muka ce mun gamsu mun yarda. To ina attajiranmu, ina gwamnati, hukumomin gwamnati, ina ita gwamnatin, ku ɗauki waɗannan tafsirai ku sa a gidajen talabijin da rediyo don albarkar ta yaɗu, don alherin ya yaɗu. Akwai mutane waɗanda suke da hali, attajirai ne. Hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai ce man kama ramadana imanan wa saban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsaya ya sallan ashan da imani da fatan lada, Allah zai masa gafara. Sai aka ce man afṭara sa'iman fi Ramadan sallat alaihi mala'ikatu wa salla alaihi Jibril lailatul qadr. Wanda kuma har ya bada abun buɗe baki ga wani musulmi mai azumi ya sha, to mala'iku sun dinga masa addu'a, su dinga masa addu'a. Ranar lailatul qadr kuma sai Jibril shi kuma ya ɗauka masa addu'a. To ashe in muka samu akwai wanda zai iya yin azumin a cikinmu ya kuma sallah ashan ɗin da kuma ba da abin buɗe bakin, to akwai wani shi ba zai iya azumin ba amma zai iya sallah. Wani kuma zai iya yin azumin amma ba shi da abin da zai buɗe baki da shi. Wani kuma duk yana da hali amma an sagala kafarsa yana bai da lafiya, amma yana da dukiya da zai bayar ya ciyar. To in aka samu wannan ya ba da dukiya aka ciyar aka shayar, kamar wani abin sha'awa da na ji wasu jihohi sun fara, kamar jihar Sokoto sun ba da miliyan 300 a kan ciyar da mutane wannan shekarar da a bayar a wannan wata ɗaya fi sabilillahi. Yanzu sun ware kuɗin irin jihohi kamar da malai musu addu'a. To ashe kenan a waro a ba da za a yi tafsirai duk ƙasa a ji, mutanenmu su ji ƙarfi su ji imani. To wallahi insha Allahu ladan da za ku samu, domin hadithin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da Imam Sayyidina Ali ya faɗa ya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humirin na'am. Mutum ɗaya shirye ta hannunka ya fi maka wato jajayen raƙuma. To da wannan zamu fahimci muhimmancin ciyarwa. To in Allah sa wani ya shirye ta hannunka mutum ɗaya biyu, ai mutum ya gode Allah. To wannan nake fata Allah mana gudunmuwa, Allah mana taimake mu. Sannan kuma nan gaba dangane da ganin wata, insha Allah na san malam zai jawabi a takaice kafin bayyana muku waɗanda za ku ga lambobi insha Allah.
To alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Addinin musulunci addini ne na tafiya cikin haɗin kai da tsari. Da haka ba a iya gaya maka ganin wata da kalanda ko da kwamfuta sai ya bi ka'idar da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa asharu 29 sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Kwanakin wata na farin wata yana kwana 29 ne sabon wata ya kama. Sumu li ru'yatihi, ku ɗauki azumin Ramadana li ru'yatihi dan ganin jinjirin wata, wato ran 29 ga wata na Sha'aban. In kun yi azumin na wata guda, wa aftiru, ku yi buɗe baki li ru'yatihi dan ganin jinjirin watan Shawwal. Da me za a gani? Da ido. Wai mutanen Hausawa makaɗansa sai ce wai watan sallah sha kallo. Aga ba sa ce sha kwamfuta, ba sa ce sha rubutu. Watan sallah sha kallo. To watan azumi ma sha kallo, don sai an gani. To amma fa duk da makaho a azumi, duk da mai raunin gani a azumi, to ya za a yi? To yathbutu bi kamali Sha'ban aw bi ru'yatil adalaini lil hilali. Azumi na tabbata an gan shi a kama azumi idan Sha'aban ya cika 30, washe gari ba ma sai ka duba sama ba, ɗaya ne ga wata tun da baya 31. Kuma aw bi ru'yatil adalaini, ko a samu adalai mutum guda biyu wanda ba a san shi da ƙarya ba, ba a san shi da yaudara ba, ba a san shi da kama mutane ya je ƙasar waje ya sayar ba da sauransu. In sun gani, to wa'annan aka tabbatar an samu mutum biyu, to sun wakilci musulmin duniya duka. Musamman a fatawan mu ta mazhaban Malikiya an ce in wanda suka ga watan komai nisan su tsakaninku da su, in suna gabar da ku, to ya shafi na yamma duka. Wanda suka gani daga yamman da nisa ainin su wa'yancan na gabar sai washe gari. To jama'a, Allah ya nuna mana. Kuma na so du mu dama Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce ta addinin musulunci, a cikin sahu muke tafiya. Kamar yadda lokacin siyasa din na muna ce muku siyasa mahimmancin ta kamar mahimmancin sallah ne. Yanzu kaga zaɓen wayannan yan siyasar da muka yi masu kirkin nan, da ba su muka zaɓa ba, da an zaɓi wayanda suka ce kar a zaɓi Buhari, kar a zaɓi gwamnoninmu da suka ce, watakila da yanzu sun ce a ta kashe mutane in sun yi sallah. To ga suka ce su ba sa son Buhari a lokacinsu, suka ce ƙungiyarsu ta hana a zaɓe shi. Mu kuma muka ce a to ku zo, tun da abin na jama'a ne, mu kuma a haɗe muke, muka ce mu zaɓi Buhari a Filato, mu zaɓi Lalong, na ce a Sokoto mu ba wani fati muke daban-daban ba, ku zaɓi Tambuwal a guri kaza, ku zaɓi kaza. Muka zaɓi wani daga APC, wani daga PDP, da me mu mai gaskiya muke nema. To kun ga yau gashi zaɓen nagari ɗin ya mana amfani, ga wasu gwamnonin gwanayenmu suna ba da miliyoyi don a ba masu azumi, suna ɗaura gindi mai sallah, suna ɗaura gindi mai azumi. Ga mushar har ranar da Allah zai fitar da mu daga wannan matsala. Saboda haka ya matasa, banda zanga-zanga, banda zage-zage, mu yi addu'a, mu yi haƙuri, Allah zai fidda mu daga dukkan damuwa. Kar ku yadda da sakaci da sallah, kar ku yadda ku zauna ba kwa karatun Alƙur'ani, kar ku yadda ba kwa sauraron tafsiri. Amma abu ka'idar da gwamnati ta ce, dama mu musulmi ne, akwai tsafta ta alwala, ta wankan janaba, wankan haila da dukkan abubuwa. Mu bi ka'idoji wanda ba su saba wa addinin musulunci ba, mai ta sallan mu, muna azumi, muna alwala, muna wanka, mu tsaya ɗin wara-wara yawa har ya zamanto Allah ya ɗauke ta da ikon Allah. Addu'ar da za mu yi a Ramadana, masifin duk Allah zai ɗauke. Allah ka taimake mu.
Amin.
Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
To alhamdulillahi, muna yi wa Allah tabaraka ta'ala godiya ga shi kamar da malai ambata, in Allah ya so cikin wannan sahu da tsari da muke bi, za ku ga lambobin da za a yi wato nemi saduwa da mu, sannan kuma wurin da ya dace da za a gabatar in Allah da duk za mu gani.
Kamar yadda tsari zai taho insha Allah. Don haka za a ba da wannan lambobi, sannan kuma mun samu labarin, mun san inda za a kai insha Allah. Muna fata Allah taimake.